Labaran barka da asuba.
To a labaran na wannan safiya za ji cewar jam'iyyar ADC za ta maka hukumar zaɓe kenan ta jihar Kano gaban kotu saboda tsuga mafam ɗin takarar shugaban ƙaramar hukuma da kansila kuɗi fiye da kima. Gwamna Ododo na Kogi ya musanta jita-jitar da ake masa na cewar ya koma jam'iyyar PDP. Shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasa ya yi murabus daga kan kujerarsa. A ƙetare, jagoran mulkin soja na Nijar sun buƙaci samun haɗin kai tsakanin Nijar da Najeriya domin magance ƙalubalen rashin tsaro. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sanyin safiyar Lahadi da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. 20 ga watan Safar 1446 bayan hijira, tafiyayen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 25 ga watan Agusta na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Jam'iyyar ADC za ta ɗauki matakin shari'a kan hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC dangane da tsuga fom ɗin yin takarar shugabancin ƙaramar hukuma da ta kansila jihar Kano kuɗi fiye da kima. Shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomin jihar Kano 44 ne suka cimma ɗaukar wannan mataki. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren jam'iyyar a ƙaramar hukumar Tarauni, Aliyu Haidar, ya ce kuɗin da aka saka domin siyan fom ɗin yin takarar ya saba da manufar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na bawa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. Sanarwar ta nemi sauran jam'iyyun siyasa a nan jihar Kano da su ƙalubalanci hukumar zaɓen ta jihar Kano ta hanyar amfani da matakan shari'a. Ganin gwamnan jihar Kogi ta da gonan jam'iyyar PDP guda 10 ya haifar da cece kuce tsakanin al'umma. Wani da ke wani hoto kenan da ke yawo shafukan sada zumunta, an ga gwamna Ododo dan jam'iyyar APC sanye da kaya irin na gwamnan jam'iyyar PDP. A zahirin gaskiya dai an ɗauki hoton ne a jihar Taraba yayin taron da gwamnan jam'iyyar PDP suka yi, har ma suka fitar da takardar bayan taro a kan rikicin cikin gida da jam'iyyar su ke fama da shi. Sai dai ganin hoton tare da gwamnan na Kogi ya haifar da kunji-kunji tsakanin al'umma. Sai dai wani sako da kwamishin da labarai na jihar Kogi Kingsley Fanwa ya fitar, ya ce gwamnan na Kogi ya je jihar Taraba ne domin halartar bikin 'yar gidan gwamnan jihar, amma ba wai ya koma jam'iyyar PDP ba ne. Shi kuwa mai bawa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata Atiku Abubakar shawara kan yaɗa labarai, Paul Ibe, ya bayyana cewa shugabancin Atiku zai samar da yanayi na wadata ga 'yan ƙasa. Idan ba manta ba, Juma'a ta gabata ce tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP a yankin kudancin Najeriya, Chief Bode George, ya bayyana cewa Najeriya za ta samu kanta cikin yanayi na tashin hankali da a ce Atiku ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa da Ibn ya fitar a jiya. Ya ce shugabancin Atiku zai kare muradun Najeriya tare da gujewa saka son zuciya da kauce ma rashin bin doka da ake zargin wasu masu alaka da gwamnati mai ci na yi a yanzu. Tunan kuma shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasa Ahmad Rufa'i Abubakar ya yi murabus daga kan kujerarsa bayan shafin shekara 5 na riƙe da wannan matsayi. Ahmad Rufa'i Abubakar na riƙe da shugabancin hukumar ne tun daga shekarar 2018, inda ya miƙa takardar ajiye aikin nasa ga shugaban ƙasa Tinubu a jiya. Sai da ya ƙi bayyana dalilan da suka sa shi ɗaukar wannan mataki. Da yake manema labarai na fadar shugaban ƙasa ƙarin haske jim kaɗan bayan gana wasu da shugaban ƙasa Bola Tinubu, Ahmad Rufai Abubakar ya ce ba ƙaramar karramawa aka yi masa ba na ba shi ƙarin shekara 15 da suka gabata yana yin aikin hidimtawa al'ummar Najeriya. Ya kuma tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da takardar murabus ɗin da ya miƙa masa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri Umar ya fara biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar kamar yadda gwamnatin tarayya ta amince. Gwamnoni da dama ne suka bayyana cewar ba za su iya biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba sakamakon yadda tattalin arzikin jihohin su ke ciki.
Gwamnan na Adamawa ya suma biyan sabon albashin naira 70,000 daga wannan wata na Agusta, inda ya fara da ma'aikatan gwamnatin jiha, sannan kuma alkawarin cewar su ma'aikatan ƙananan hukumomi za su fara karɓar sabon albashi daga watan Satumba mai zuwa. Wannan mataki ya sa ma'aikatan gwamnati a jihar cikin yanayi na murna da kuma nuna jin daɗin su a fili. To daga Adamawa da suke murna kan ƙarin albashi da aka yi masu, sai mu dawo nan Kanon Dabo, inda sama da shekara 2 kenan tun bayan da mamallakin makarantar Nobel Kids Academy da ke nan Kano, Abdulmalik Tanko, aka yanke masa hukuncin kisa bayan samun su da laifin yin garkuwa da kisan wata ɗalibarsa ya shekara 5 mai suna Hanifa Abubakar. Duk da ɗan samun sauƙi da ɗan abin da ya faru tun bayan yanke hukuncin, sai dai a yanzu haka ana ci gaba da nuna damuwa kan jan kafar da ake samu wajen aiwatar da wannan hukunci. A rahoton na musamman a wannan mako, wakilin Mo Caleb Jacob ya yi duba kan abin da ya haddasa jinkirin aiwatar da hukuncin da kuma irin yadda hakan zai shafi irin waɗannan hukunce-hukunce. Ga ci gaban rahoton nasa daga bakin Kamaluddin Muhammad.
Gaskiya mutanen da suka mu haka ba su wani adalci ba, su wa duniya adalci ba. Yarinya ta dawo daga makarantar Alkur'ani. Allah saka min da alkhairi.
Shashshekar kukan marikin Hanifa kenan bayan kisan gillar da aka yi mata. Bayan tsawon shekaru da yin wannan mummunan aiki, danginta na ganin cewa ba a yi mata adalci ba idan har ba a zartar da hukuncin kisa akan Abdulmalik ba. Abdulmalik Tanko ya amsa laifin kisan Hanifa ta hanyar amfani da gubar bera a ranar 18 ga watan Disambar shekara ta 2021. An yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya a ranar 28 ga watan Yunin shekara ta 2022 tare da wanda suka aikata laifin, Hashim Isiyaku. Sai dai duk da alwashin da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya yi na sanya hannu akan hukuncin kisan, waɗanda aka yanke wa hukuncin suna nan raye kuma suna cikin ƙoshin lafiya a gidan gyaran hali a Kano. Kawun Hanifa, Suraja Suleiman, ya nuna damuwarsa kan jinkirin yanke hukuncin yayin da ya waiwaye kan lamarin.
Ba mu buƙatar komai a gurin gwamnati face adalci.
Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa ta tabbatar da cewa Abdulmalik na ɗaya daga cikin cibiyoyinsu. Amma kakakin hukumar a Kano, Misbahu Lawan, bai bayyana takamaiman gidan gyaran halin da yake ciki ba saboda dalilan tsaro.
Tanko, kamar yadda muka sani cewar an ɗaure shi, an masa hukuncin kisa, kuma yana nan a jihar Kano.
Misbahu Lawal ya ce hukumar a shirye take ta aiwatar da hukuncin idan har aka sanya hannu, inda ya ce sama da fursunoni 110 na cikin jerin waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa a Kano, waɗanda ake jiran a sanya wa hannu. Lamarin da ke ƙara yawan cunkoson da ake samu a gidajen gyaran hali.
Yana daga cikin dokar gidaje da gyaran, duk mutum da aka kawo shi, walau mai hukuncin kisa walau mai ƙaramin laifi, shine mu kula da shi, mu ba shi kulawa kamar yadda doka ta ce mu ba shi, ba tare da karya doka. So Tanko shi ma yana na gidaje da gyaran hali, kuma doka ta ce a yi masa, ana yi masa, ana kulawa da shi.
Wani sashe na dokar hukumar kula da gidajen gyaran hali da aka yi wa kwaskwarima ya baiwa babban alkali daman sauya hukuncin kisa zuwa ɗaurin rai da rai idan har fursuna ya kai magaryar tikewa a dukkanin ɗaukaka ƙararraki kuma ya shafa shekaru 10 ko fiye akan hukuncin kisa. Lawal ya bayyana cewa lamarin na iya shafar Abdulmalik da sauransu idan har gwamnatin jiha ta gaza ɗaukar kwakwaran mataki. A kwanakin baya ne wata babbar kotun jihar Kano ta yanke wani ɗan ƙasar China mai suna Frank Ken Gorong da wasu 'yan sintiri biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa samunsu da laifukan aikata kisa daban-daban. A watan Yunin shekara ta 2024, a yayin bikin ranar yara ta duniya, gwamna mai ci Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin tabbatar da aiwatar da hukuncin kisa ga waɗanda aka yanke wa hukuncin domin ya zama izina ga saura. Sai dai akwai fargabar cewa hukuncin da aka yanke wa makashin Hanifa na iya zama da sassauci ko gaza aiwatarwa daga ɓangaren gwamnati. A nasa ɓangaren, coordinator hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Kano NHRC, Shehu Abdullahi, ya nuna rashin jin daɗin sa kan gazawar ɓangaren zattaswa na aiwatar da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce.
Kira da zan yi ga ɓangaren zartarwa na gwamnati shine su tabbatar da cewa an zartar da wannan hukunci, domin hakan shine adalci ga al'umma baki ɗaya, kuma zai zama izina ga waɗanda suke shirin ko kuma suke da tunanin aikata a makamancin laifi irin wannan.
Da aka tuntuɓi kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, ta bakin mai magana da yawunsa Aminu Bello, ya ce Abdulmalik ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yanke masa. Dederi ya bayyana cewa za a iya aiwatar da hukuncin ne bayan yanke hukuncin ɗaukaka ƙara, wanda kuma ya shafi wasu ƙararraki.
Ya mayar da martanin ne ta dandalin WhatsApp ba tare da yin ƙarin bayani ba, duk da bibiyarsa da aka yi domin samun cikakken bayani. Da aka tuntuɓi shugabar ƙungiyar mata lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano FIDA, Barista Bilkisu Ibrahim Suleiman, ta ce wanda aka yanke wa hukunci na da wata 3 ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, sannan sai wata 1 ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli.
Yana da dama da kotu za ta binciki yaya aka shigar da ƙararsa kuma yaya aka yanke hukunci, sai ta ga menene fi dacewa ta yanke hukunci. Daga Court of Appeal, idan bai samu biyan buƙata yadda yake so ba, that is idan ba yanke mishi hukunci yadda yake so ba, zai yana da damar da zai sake ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court, ita ce kotun ƙarshe wanda ake ce mata kotun Allah ya isa. To yana da kwana 30 ne bayan ya samu hukunci daga Court of Appeal.
Yayin da 'yan uwa da iyayen Hanifa da sauran 'yan Najeriya da abin ya shafa ke da sha'awar samun ƙarin haske game da ɗaukaka ƙarar da Abdulmalik ya yi, bisa ga dukkan alamu za su ji daɗi idan aka yi ƙarin haske kan lokaci da kuma inda aka ɗaukaka ƙarar ta Abdulmalik, da kuma yadda ake ci gaba da gudanar da ƙarar idan har akwai. Haka zalika ana fatan gwamnatin jihar Kano za ta fito ta yi cikakken bayani kan waɗannan tambayoyi, kamar yadda al'umma suka buƙaci amsar hakan cikin gaggawa.
Madalla, barka dawa daga sashin talla, kuma labaran kai tsaye ake saurara daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka. Kai tsaye za mu tsallaka zuwa ƙasashen ƙetare. Shugaban mulkin soja na jamhuriyar Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya buƙaci samun haɗin kai tsakanin ƙasashen Nijar da Najeriya domin magance ƙalubalen rashin tsaro da ke addabar ƙasashen biyu. Firaministan ƙasar Ali Mahamane Lamine Zeine, wanda ya wakilci shugaban ƙasar, shi ne ya bayyana haka yan buɗe taron kwanaki 3 da aka shirya ma 'yan jarida masu magana da harshen Hausa da suka fito daga ƙasashe 11 na nahiyar. Shugaban ƙasar ya bayyana damuwarsa kan kisan gillar da masu garkuwa da mutane suka yi wa sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa 'yan kwanakin nan, inda ya bayyana buƙatar da ke akwai na saken garan bawal ga fasalin tsaron ƙasa. Wakilanmu Nura Haruna Mudi da Bashir Faruk Doromin iya sun rawaito cewa cikin manyan mutanen da suka halarci taron da ake yi a ɗakin taro na Mahatma Gandhi da ke birnin Yamai sun hada da Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya, sai Hajiya Naja'atu Muhammad da sauran sarakuna.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, kwamitin sauya fasalin motoci masu amfani da man fetur zuwa makamashin gas na fadar shugaban ƙasa ya samar da ƙarin wasu cibiyoyi guda 5 na sauya fasalin ababen hawa, ƙari akan guda 55 da ake da su a jihohin Oyo da Ogun. An ƙaddamar da sabbin cibiyoyin da aka buɗe a jihohin Oyo da Ogun a ranakun Alhamis da Juma'a da suka gabata. Bayanin hakan dai ya fito ne cikin wata sanarwa daraktan sadarwa na kwamitin Taiwo Fashife ya fitar a Abuja.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors da ke wakiltar Najeriya gasar cin kofin zakarun nahiyoyi ta Confederation ta sha kashi a zagayen farko na gasar a jiya Asabar bayan tashi wasan su ci 2-1 hannun 'yan wasan ƙungiyar Dutch a karawar da suka yi a Benin. Ƙungiyar Dutch ta tsallake rijiya da ba da jimillar cin ƙwallaye 3-2 bayan wasan farko da suka tashi 1-1 a ƙarshen makon da ya gabata, inda halin yanzu za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Renaissance Barkan kenan ta ƙasar Morocco a wata mai zuwa domin buga wasan su na rukuni. Iyakar abin da ya samu kenan cikin labaran, su dai kafin da sallama ga bitar kanun su. Jam'iyyar ADC za ta maka hukumar zaɓe ta jihar Kano gaban kotu saboda tsuga mafam ɗin yin takarar shugaban ƙaramar hukuma da kansila kuɗi fiye da kima. Gwamna Ododo na Kogi ya musanta jita-jitar da ake masa na komawa jam'iyyar PDP. Shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasa ya yi murabus daga kan kujerarsa. A ƙetare, jagoran mulkin soja na Nijar sun buƙaci samun haɗin kai tsakanin Nijar da Najeriya domin magance ƙalubalen rashin tsaro. Mai dauriya ke wa harbin kunama kuka rago sambatu yake yi. Mai dauriya ke wa harbin kunama kuka rago sambatu yake yi, karin maganar kenan a wannan rana. Abdurrahman Balarabe Isa ne ta ce labaran kamar yadda aka ji, Kamaldin Muhammad ne ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da safiya.